Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala in dai mu masu imani ne. Mu sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya wajabta mana ibadodi, wanda ibadodin nan suna kawo mana gudunmuwa a wurin gyaruwan zukatanmu, suna kawo mana gudunmuwa, suna taimaka mamu a wurin gyaruwan halayenmu. Dukkan ibadodin Allah subhanahu, ibadodin da Allah ya ɗora mana haka suke, duk suna taimaka mana. Allah ya shar'anta mana su ne saboda su gyara mana zukata, saboda su gyara mana halaye, saboda mu zamanto bayan Allah na ƙwarai, mu zamanto mutanen kirki. Shi yasa Allah ta'ala ya shar'anta mana ibada. Ibada gyarawa take ba batawa take ba, gyara al'amurra take ba lalata suke ba. Don haka kenan daga cikin ibadodin da Allah mai girma da ɗaukaka ya wajabta mana akwai sallah. Sallah alheranta ba su da iyaka, ba wanda ya san iyakarsu da adadinsu sai Allah subhanahu wataala. Da farko, sallah tana taimakawa a wurin kare bawa daga kamuwa daga cututtuka waɗanda suna iya raga-raga su lalata ma bawa rayuwar shi. Tana taimakawa a wurin bawa ya kamu wato daga cututtukan da za su hana shi aiwatar da ayyukan shi na yau da gobe, ko kuma ayyukan da za su amfani shi ranar alkiyama. Ba don komi ba sai saboda a cikin sallah akwai kwadaitarwa akan tsafta, domin Allah subhanahu wataala ya sanya mabudin sallah shine tsarkin jiki. Ba za ka shiga sallah ba sai ka wanke jikinka, sai ka wanke gabanka da bayanka, bawali ko bayan gari, sai ka wanke gabanka daga kazamtar da ta hito jikinka ta janaba ko jinin al'ada ko jinin biki. Kaga duka wannan tsafta ce. Sa'annan kuma sai ka wanke fuskarka, sai ka wanke hannuwanka, sai ka shafi kanka, duk da ruwa ake wannan, sai ka wanke ƙafafuwanka, sai ka kurkure bakinka, sai ka shaƙi ruwa. Duk wannan tsafta ce. Wannan tsaftar da muke yi, muna yin ta ne saboda mu gana da Allah subhanahu wataala a cikin kyakkyawan kamanni. Da haka tana taimaka mana a wurin kamuwa dan kan mu kamu da cututtuka waɗanda za su iya ɓata mana rayuwa. Da haka addinin musulunci addini ne na tsafta, addini ne kuma wanda yake rigakafi kahi magani. Saboda haka sai mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya sharanta mana ibadodin da ba za mu shige su ba sai mun wanke jikinmu, sai mun zamanto cikin cikakken kamanni, cikin kyakkyawar tsafta, sannan mu gana da Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, sallah tana wato saba ma bawa jin tsoron Allah subhanahu wataala, dagewa akan jin tsoron Allah. Sallah tana koya maka wannan, domin bawa zai yi tsaye a cikin sallah ya kakkaɓe hannuwan shi daga duk wani abu da zai shagaltar da shi daga manta Allah subhanahu wataala. Ya zo ya yi tsaye ya mai da zuciyar shi ga Allah subhanahu wataala, ya zo yana ganawa da Allah subhanahu wataala, sa'annan ya zo yana yaban Allah subhanahu wataala. Domin in ka zo kana sallah kana alhamdulillahi rabbil alamin, yabo kake ma Allah. Arrahmanir rahim, yabo kake ma Allah. Maliki yawmiddin, yabo kake ma Allah. Kana cewa yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wani Allah? Mai yawan rahama, mai yawan jin kai, mai gaman kyauta, wanda duk kyautar da kaga bayi a ciki to daga Allah take. Duk rahamar da bayi ke ciki ta Allah ce subhanahu wataala. Kuma Allah shi ne wanda yake mulkin ranar tashin alkiyama. Duk yabo kake ma Allah. Kuma a tsaye kayi tsaye gaban Allah kana ta yaba Allah subhanahu wataala, kana wasa Allah subhanahu wataala, sa'annan kana girmama Allah subhanahu wataala, kana tsoron Allah a yayin da kai tsaye gaban Allah subhanahu wataala da abin da ya dace da girman Allah, kana tsoron azaban Allah, kana kwaɗayin samun rahama Allah subhanahu wataala, kana mai neman gudunmuwa da shiriya daga Allah ta'ala, kana ihdinas siratal mustaqim, kana Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici mai kakke wanda babu karkacewa a cikin shi. Haka duk wannan yabo kake ma Allah subhanahu wataala. Da a cikin sallarka akwai wannan ba, amma watakila baka taba kawowa a cikin tunaninka ba. To da haka wannan sai ya tasiri a cikin rayuwarka, sai ya taimaka ma rayuwarka ta ƙara gyaruwa in dai ka san abin da kake yi yayin da ka zo kai tsaye gaban Allah subhanahu wataala kana sallah. Abu na uku, sallah tana taimaka ma bawa da ƙarfi na rai, ƙarfin da zai taimaki bawa akan tunkaran walalu a cikin rayuwar duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya kira masu imani Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, Allah ta'ala ya ce ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimakon Allah da yin sallah, domin Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. To sallah tana taimaka maka da wannan ƙarfin wanda zaka tunkari wahalhalun rayuwa da shi. Sai kaga saboda sallah da haƙurin da kake akan yin sallah, sai kaga Allah subhanahu wataala ya jaye ma duk matsaloli na rayuwa, ko da sun taso to za su zo ma da sauƙi. Na huɗu, sallah a cikinta akwai abinci na rai, wanda shi ma yana taimaka ma mumini a wurin tunkara da gwagwarmaya da kokowa da takura da kokowa da ainihin raki da bawa yake a lokacin da sharri ya same shi, lokacin da wahala ta samu mutum. To sallah tana taimaka ma mutum, sallah tana taimakon mutum, mutum ya zamanto mi yana da haƙuri a bisa jarrabobin rayuwar da Allah yake jarraba bawa. Maimakon ka yi taraki, ka tsuguna nan ka gai, in ka tashi can ma ka zanna ka gai, ka gaya ma wancan, ka kira, ka yi ta yawo da jarrabawan da Allah ya jarrabe ka da ita. Sallah sai ta sa ka yi haƙuri. Sallah sai ta tunatar da kai cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya jarrabe ka da wannan wahala, kuma ba wanda ya sai ya ɗauke maka ita in ba Allah ba. Haka sallah tana taimakon bawa a lokacin da bawa ya samu, to kuma ba zai riƙe ba. Ɗabi'ar da ke gabawa ta hana alheri, to sallah tana hana ka wannan hana alheri din, tana sa kai. Sa'annan sallah tana taimakon ka akan kokowa da murƙushe ɓangarori na rauni da ke cikin ɗan adam. Duk wani rauni da ke cikin ɗan adam, shi yasa sallah tafi kowace ibada girma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innal insana khuliqa halu'a, lalle mutum an halicce shi mutum ne mai kwaɗai, mai zari, bai gaba ce duniya gaba ɗaya ta ci ko me ya samu yana ganin har yanzu bai samu ba. Ɗan adam ma ba ya tashi son duniya sai lokacin da duniya ta zo mashi. Lokacin da yake samu ne sai ta ganin ma yanzu yake son abin. Sabanin da da abin bai kai ya kawo ba, yana iya cira ya ba wannan, amma da ya ga abin yana ta zuwa, abin yana ta zuwa, sai shaidan ya raya mai cewa riƙe kayanka, in kana badawa lalacewa za yi. To irin wannan muguwar ɗabi'an, galibin ɗan adam Allah ta'ala ya ce an halicce su da irin wannan ɗabi'a. Idan masahu sharru jazuwa, idan wahala ta same shi sai ga yana ta ƙara yana raki. In ya samu kariya arziki sai kowa ya sani, in ya samu asara cikin kasuwanci sai kowa ya sani, in ba ya da aiki amma yana yi sai ya kama bakin shi shiru, ba wanda ya san riban nawa yake samu, ba wanda ya san aikin da yake albashi nawa ake biyan shi, ba wanda ya san nawa ya aje, ba wanda ya san nawa yake yawo da su. Amma in aka samu aka san haka, to duk inda ya je kuma sai ya gai. Haka ɗabi'a ɗan adam take. In alheri ya same sai ya kama baki shiru. Allah ya ce illal musallina. Allah ya ce amma wannan ɗabi'a ba ta masallata ba ce. Masu sallah ba su da irin wannan ɗabi'a. Ɗabi'a su ba haka take ba. In wahala ta zo haƙuri suke yi, in alheri ya zo kuma ba mutane suke yi, saboda sun san abin duniya mai karewa ne, in bai kare ba su za su taisa shi, in suka bar shi ba sai alheri ba, to wa zai musu alherin? Saboda haka in sun samu sai su ba da, in sun rasa kuma sai haƙuri su ta roƙon Allah da ya hana musu ya kawo musu. Allah ya ce sai dai masallata. Haga mai sallah ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin bawa ne bawa a wurin yaƙi da duk wata muguwar ɗabi'a. Abin da sallah ta da mu muke karuwa da cikin sallah. Cikin sallah akwai koyar da mu yadda za mu dukawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yadda za mu kankan da kanmu ga Allah, mai da kanmu a gaba, yadda za mu gode ma wanda ya kyautata mana, yadda za mu saka ma wanda ya mana alheri. Da cikin sallah akwai wannan. Me yasa? Saboda a cikin sallah akwai ruku'u, a cikin sallah akwai sujuda, a cikin sallah akwai yaban Allah, a cikin sallah akwai girmama Allah subhanahu wataala. Domin duk lokacin da kace maliki yawmiddin, to Allah ta'ala yana cewa majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Kaga a cikin sallah akwai wannan. Akwai wanda za a yi sallah bai karanta Fatiha ba? Babu wanda za a yi sallah bai karanta Fatiha ba. To da haka saboda waɗannan abubuwa da ke cikin sallah, shi yasa sallah take koyar da kai yadda za ka kankan da kai ga Allah, ka gode ma Allah, kuma ka saka ma Allah subhanahu wataala da alherin da ya ma. Shine ka bauta ma Allah subhanahu wataala. Tunda Allah shi ya kawo ka duniya, ya baka ci, ya baka sha, ya baka gani, ya baka ji, ya baka komi, To me ya kamata ka yi? Ka tsaya ka bauta ma Allah subhanahu wataala. Abu na shidda a cikin sallah, akwai koyar da musulmi yadda za ya zamanto mai tsari a cikin rayuwar shi. Akwai koyar da musulmi yadda za ya saba ma kanshi da ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wannan yana bayyana ƙarara ga fili a cikin sallar jami'i. Yayin da muka zo sallar jami'i, za mu zo wa mu tsaya a cikin sahu guda miƙaƙƙe. Sahun nan kuma mun game da juna, mun liƙe, mun ɗanbare da juna, babu karkata a cikin wannan sahun. Sa'annan kuma babu wata kafa, kafaɗa da kafaɗa mun game, ƙafa da ƙafa mun game. Muna jiran liman. Da zarar liman ya ce Allahu akbar, mu ma sai mu ce Allahu akbar. Da liman ya yi karatu, kowa sai ya shiru ya ta sauraron karatun liman. Da liman ya faɗi ya yi ruku'u, sai mu faɗi mu yi ruku'u. Da liman ya taso, mu taso. Da liman ya faɗi sujada, mu ma mu faɗi mu yi sujada. In liman ya zanna, mu zanna. Idan liman ya sallame sallah, ma mu sallame sallah. Duk wannan yana koya mana tsari, kuma yana koyar da mu ladabi, yana koyar da mu biyayya a wurin Allah subhanahu wataala. Ga liman gabanmu, liman ɗin nan irin mu ne, ba mala'ika ba ne, ba wani halitta ne daban ba. A'a, watakila ɗanmu ne, watakila ƙananmu ne, watakila ma jikanmu ne, watakila wanmu ne, sirikinmu ne, ga yanan dai, watakila abokinmu ne, amininmu ne, malaminmu ne, almajirinmu ne, ga yanan ya shiga gaba ya ba mu sallah. Amma saboda ladabi da biyayya ba za mu yi ba sai ya yi. Duk abin da za yi, to sai in ya yi sa'ad na mu ba za mu riga shi ba. Duk wannan yana koya ma tsari, yana koya ma ladabi ga Allah subhanahu wataala. Yanda ka yarda kai ladabi ga liman, to ashe sauran abubuwa da Allah ya saka ma duk kana iya yi. Sa'an a cikin sallah akwai wato alama daga cikin alamomin da suke nuna daidaituwanmu, cewa dukkanmu ɗaya muke. Yanzu nan ga munan duk mun yi zanne, wannan yana nuna cewa dukkanmu ɗaya muke, kuma ɗayantakar da muke, daidaituwar da muka yi, daidaituwa ce mai burgewa. Domin za ka samu mai sarauta, shugaban ƙasa ne ko firaminista ne ko wani minista ne ko gwamnan jiha ne ko sarki ne ko mai gari ne ko mai unguwa ne, ga ya kusan talakan shi a cikin masallaci, sau ɗaya da talakan shi. Ka samu mawadaci da shi da talaka ƙafa da ƙafa, wuri guda ɗaya, kowa na shaƙan iskan kowa. Ka samu mai gida da baran shi, dabra da dabra, ga su an shigo wurin bauta ma Allah subhanahu wataala, an baro aikin duniya an zo wurin aikin lahira, an zama ɗaya. In ba cikin sallah ba, ina za ka samun wannan? Yaushe za ka samu mun zo mun haɗu in ba cikin bautan Allah subhanahu wataala ba? Duk wani bambanci an aje shi, babu wani wanda zai warewa ya ce kawai zai zo kusa da shi saboda shi wane ne. Saboda haka cikin masallaci babu wani fano ko wata flag da aka ware cewa wannan ta ainihi ministoci ce, sahun gaba da ministoci ne, ba a yi wannan ba. Sahu na biyu na ainihi 'yan majalisa ne, na uku na kuma daraktoci ne, babu wannan a cikin masallaci. Mutane a cikin masallaci kama ainihi 'yan yatsun mashaci suke, dukkan su ɗaya suke. Duk wanda ya riga zuwa masallaci to zai tsayawa sahun da ya iske, saboda ya riga kowa zuwa masallaci. Ko ma wane ne wannan mutumin, malami ne ko jahili, mawadaci ne ko talaka, masarauci ne ko a'a, duk wanda ya riga mutane masallaci to zai na gaba. Wannan sahun na suwa da ne ba, mai bi bai na suwa da ne, bari in koma na huɗu in tsaya ba. Sai an yi da masu gaba da limai, to malamai ne. Ko nan kana iya zannawa, domin yana yiwa malaman ba su zo ba, yana yiwa ha a tada sallan ma malaman ba za su zo ba. In sun zo kuma sai ka kusa ka ba su wurin su, domin wuri nasu ne. Manzo Allah ya ce malamai masu hankali masu ilimi su tsaya bayana, saboda malamai masana masu hankali su ne waɗanda in sallah ta ɓace za su gyara, in liman ya ci su tada shi, in liman ma ya kasa yin sallah a samu wani cikinsu ya shiga gaba ya ba da sallah ɗin. To saboda haka kenan suna da matsayin da za a aje su bayan liman kai tsaye. Amma ba haka ba, sahun gaba na kowa da kowa ne. Duk wanda ya riga mutane masallaci, saboda ba wanda ya riga shi, to sai ya zanna sahun gaba saboda ya samu wannan falala ɗin. Wannan kaɗan daga cikin darajoji da matsayika da falaloli da alheran da ke cikin sallar da muke yi yau da gobe.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abubuwan da ke ciki na alkhairan da muka faɗi ya tabbatar mana da su, mu same su a cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ka amsa mana, Allah ka samu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka samu dace da alkhairin duniya da kake rabawa ya Allah, da alkhairin lahira da kake raba masu imani. Allah ka sa muna ciki ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da rahma da gafara, Allah ka sa sun huta. Allah ka kara hada kan musulmi ya Allah, ka raba musulmi da rabo kai ya Allah. Allah ka hada kan mu ya Allah, ka sa mu rungumi juna, mu so juna ya Allah, mu tausaya mu junan mu, taimaka mu junan mu ya Allah, domin cikin mu akwai masu ƙarfi, akwai masu rauni. Allah ka taimaki masu ƙarfi su taimaka ma masu raunin mu ya Allah. Allah ka taimaka ma lafiyayyi su taimaka ma marasa lafiya ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya mana su ya Allah, samarin su da matan su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Allah ka ba su aiki mai albarka ya Allah. Allah ka tsare mana ƙasar mu ya Allah, ka ba ta lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Allah ka kiyaye mu daga dukkan bala'o'i ya Allah. Allah, ruwan da kake shayar da mu na sama ya Allah, ka sa musu albarka. Allah ka sanya su ruwan sama na rahama ba na azaba ba ya Allah. Allah ka kare shibkan mu daga gare su ya Allah. Allah ka kare mana shibkan mu daga annobobi ya Allah, daga fari da kwari da dukkan wata annoba ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah, dukkan matsalolin mu Allah ka jaye mana su, ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Allah ka hada mu da alkhairi ya Allah. Allah ka raba mu da sharri ya Allah. Allah ka gaba mu da karuwa ya Allah. Allah ka raba mu da karewa ya Allah. Allah, wanda baya da Allah ka bashi ya Allah. Mai shi kuma Allah ka riƙa mai, ka sa mai albarka ya Allah. Allah, shaguna da yawa garin nan sun mutu, Allah ka raya su ya Allah. Shaguna da yawa sun kare, Allah ka cika su ya Allah. Masu shaguna da yawa sun bar garuruwan nan nasu sun tai neman arziki, Allah ka maido su ka ba su arziki ya Allah. Allah ka sa kowa ya zanna garin shi ya Allah, kowa ya zanna a ƙasar shi ya Allah. Allah ka mana maganin dukkanin matsalolin mu ya Allah. Allah ka raba mu da talauci da yunwa ya Allah, ka ba mu arziki da wadata ya Allah. Yan kasuwar mu kanana da manya Allah ka tada su ya Allah. Allah ka kare su daga dukkan bala'o'i ya Allah. Malaman mu Allah ka taimaka musu ya Allah. Allah ka taimaki malaman mu ya Allah. Allah ka taimaka ma malaman mu da almajirai ya Allah. Allah ka raba musu asiri duniya da lahira ya Allah. Sai ya tsaye da sallah.